Shin ko kun san a cikin wannan bidiyon tamu za ku ji mu ɗauke da rahoto akan kalaman da ɗan wasa Eric Garcia yi bayan da ɗan wasan ya tabbatar da dalili da matsalolin da yasa ake doke ƙungiyar ta Barcelona, kuma wannan matsala ita ce ta high line. Idan kuna son ku san meye high line, ku biyo mu a cikin labaran namu. Sannan kuma ko kun san muna ɗauke da rahoto da ya bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez zai koma ƙungiyar Barcelona idan an kammala gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, yayin da wata jarida wato Mundo Deportivo ita ma ta fito ta yi magana akan komawarsa ƙungiyar ta Barcelona. Shin ko kun san tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya fito ya yi maganganu masu muhimmanci akan dalilin da yasa ƙungiyar Real Madrid ta sallama koci Xabi Alonso ba don kocin ya gaza ba? Sannan muna ɗauke da rahoton da ya shafi ɗan wasa Eder Militao. Mu dai taƙaice muku zance, masu sauraro, muna ɗauke da rahotannin da suka shafi ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar Manchester United haɗe da ƙungiyar Arsenal. Za mu fara da wasan ɓangaren ƙungiyar Barcelona, kana mu doshi ɓangaren ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Manchester United, sannan a ƙarshe mu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, inda anan za ku ji cewar a cewar wata kafar yaɗa labarai ta ƙasar Argentina mai suna Radio La Red, Julian Alvarez, ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Argentina, an shirya cewa zai koma ƙungiyar Barcelona bayan gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da za a gudanar a ƙasar Amurka da ƙasar Canada. Wannan matakin yana daga cikin shirin Barcelona na ƙara ƙarfin layin gabanta, musamman bayan tafiyar ɗan wasan Robert Lewandowski, wanda zai iya barin ƙungiyar nan ba da jimawa ba. Julian Alvarez zai taka muhimmiyar rawa wajen taimaka ma ƙasarsa ta kare kambun gasar kofin duniya ta lashe a shekarun baya, kuma saboda haka yana mayar da hankali sosai a kakar da za ta kawo babbar gasa ga Argentina. Wannan zai ba shi damar nuna ƙwarewarsa a matakin ƙasa da ƙasa kafin ya koma Barcelona. Barcelona kuma na buƙatar sabon ɗan wasan gaba mai ƙarfi, kuma ɗan wasan Julian Alvarez yana da alaƙa sosai da ƙungiyar ta Catalonia a matsayin ɗaya daga cikin manyan zaɓukanta. Wannan ya sa magoya baya da wasu 'yan wasan ƙungiyar Barcelona suka fara magana game da ƙwarewarsa. Misali, 'yan wasan Barcelona kamar ɗan wasan Ronald Araujo da kuma ɗan wasa Pau Cubarsi sun yi magana a fili kan ɗan wasan Julian Alvarez, inda suka bayyana cewa ɗan wasa ne mai ƙwarewa sosai, mai sauri, kuma mai iya kaiwa ga raga cikin sauƙi. Sun nuna cewa ƙwarewarsa a Barcelona za ta ƙara ƙarfi sosai ga tawagar tasu. Sai dai an ruwaito cewa Atletico de Madrid sun ba ɗan wasan Julian Alvarez sabon kontragi, amma bai nuna zai rattaba hannu kafin gasar cin kofin duniyar ba. Wannan yana nuna cewa ɗan wasan Julian Alvarez zai mai da hankali ga gasar duniya kafin yanke shawarar kan kwantaragin sa a yanzu. A taƙaice, Alvarez zai iya koma Barcelona bayan gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Barcelona na buƙatar sabon ɗan wasan gaba bayan barin ɗan wasan Robert Lewandowski. Atletico de Madrid sun bayar da sabon kwantaragi, amma bai rattaba hannu kafin gasar cin kofin duniyar ba. 'Yan wasan Barcelona sun yaba da ƙwarewarsa, suna ganin zai ƙara ƙarfin tawagar su. Komar ɗan wasan Julian Alvarez zai iya zama babban ci gaba ga Barcelona, musamman idan ya zo bayan samun gogewa a gasar cin kofin duniya. Magoya baya na tabbacin cewa zai kawo sabon ƙarfi a layin gaba, kuma zai taimaka wajen sake samun nasarori a Barcelona a wasanni masu zuwa. Wani rahoto daga jaridar Mundo Deportivo kuma ya bayyana cewa masu kula ɗan wasan gaban na ƙungiyar Atletico de Madrid, wato Julian Alvarez, sun musanta jita-jitar da ke cewa zai koma Barcelona, suna mai cewa babu wata tuntuɓa daga kulob ɗin na Catalonia akan wannan ɗan wasan. Jita-jitar game da makomar ɗan wasan na Argentina na ƙaruwa yayin da Barcelona ke shirin ɗaukar sa a lokacin bazara mai zuwa bayan sun zaɓe shi a matsayin burinsu na mai gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski. Rahotanni na baya-bayan nan daga Argentina dai ne su ne suka bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 26 ya yanke shawarar barin ƙungiyar ta Atletico de Madrid zuwa ƙungiyar ta Barcelona a wannan bazarar. Alvarez yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2030, kuma Atletico de Madrid na dagewa wajen riƙe shi bayan bazara, har ma suna shirin tattauna sabon kwantaragi da shi. Wannan kakar ya ci ƙwallaye 13 kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye shidda. Tabbas masu sauraron mu, za mu iya cewa wannan rahoto ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Yanzu za mu jira mu gani zuwa wannan lokacin, shin ɗan wasa Julian Alvarez zai koma ƙungiyar ta Barcelona ko zai ci gaba da zama ƙungiyar tasa ta Atletico de Madrid? A nan kuma za ku ji cewa ɗan jarida Javi Miguel ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Pedri ya shiga horon ƙungiyar a jiya, inda ya kammala wani ɓangare na atisaye. Wannan labarin yana zuwa ne bayan wata guda da Barcelona ta kasance ba tare da ɗaya daga cikin taurarin nata na tsakiya ba saboda raunin hamstring da ya samu. Wannan ci gaban ya kawo ƙarin ƙwarin gwiwa ga Barcelona, musamman ma a lokacin da ƙungiyar ke cikin muhimman wasanni na ƙarshe na kakar wasa. Dawar Pedri na nuni da cewa zai taimaka ma ƙungiyar wajen cimma manufofinta a gasar La Liga da kuma sauran gasanni. Duk da alamu na nuni cewa Pedri zai samu izinin shiga wasa a ranar Lahadi lokacin da Barcelona za ta buga wasa a gida da ƙungiyar Levante. Wannan zai zama babban ci gaba ga tawagar, domin Pedri yana daga cikin 'yan wasan da ke da ƙwarewa sosai wajen tsara wasa da raba ƙwallo, wanda zai taimaka wajen samun nasarori ga ƙungiyar. Kocin Barcelona Hans Flick yana da niyyar yin hankali wajen lura da lafiyar ɗan wasan Pedri. Zai tsara lokacin da zai buga wasa cikin hikima don gujewa sake samun rauni da kuma tabbatar da cewa zai kasance cikin ƙoshin lafiya a muhimman wasanni na ƙarshe na kakar wasa. Wannan matakin na nuni da cewa Hans Flick na daraja lafiyar ɗan wasan sosai, kuma yana so ya tabbatar da cewa Pedri Zai bayar da mafi kyawun gudunmuwa ga tawagar. A taƙaice, Pedri ya dawo horo tare da tawagar Barcelona bayan wata guda. Ana sa ran zai samu izinin shiga wasa a ranar Lahadi da ƙungiyar Levante. Kocin Barcelona Hans Flick zai kula da lafiyar Pedri sosai kuma zai tsara lokacin buga wasansa cikin hikima. Dawowarsa zai ƙara ƙarfi ga layin tsakiya na Barcelona a matakin ƙarshe na kakar wasa. A ƙarshe, dawowar Pedri na da matuƙar muhimmanci ga Barcelona domin shi ɗaya ne daga cikin manyan 'yan wasan tsakiya na tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Idan aka kula da lafiyarsa, zai iya taimakawa wajen ƙara ƙarfin tsakiya da tsare-tsaren hare-hare yadda ya kamata, wanda zai ba Barcelona damar samun nasarori a gasannin da suka rage mata. A nan kuma za ku ji cewa wata ƙungiya a gasar Saudi Pro League ta bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na Barcelona Marc Casado na cikin manyan burinsu a sabon shirinsu na ɗaukar matasa masu baiwa a lokacin bazara, cewa jaridar Diario Sport. Sun gabatar da tayin euro miliyan 40 don jawo ɗan wasan Spain ɗin daga kulob ɗin Catalonia, wanda aka ce suna sha'awar sabunta kwantiraginsa. Har ila yau, gasar Saudiya na shirin bashi albashi mai yawa fiye da abin da yake samu a Barcelona a yanzu. Duk da amincewar Hans Flick a kansa, Casado ya rasa fitowarsa a tsakiyar fili na Barcelona a wannan kakar, kuma yana fuskantar gasa mai tsanani don samun gurbin fara akai-akai. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa mai tsaron baya na ƙungiyar Barcelona Gerard Martin ya musanta jita-jitar da ke cewa zai koma ƙungiyar AC Milan ta ƙasar Italiya a lokacin bazara mai zuwa. Dan wasan ya ce, "Wannan ne abin da suke cewa, amma ban karɓi kowane tayi ba," in ji ɗan wasan Spain ɗin. Martin yana mai da hankali kan ci gabansa a wasa kuma baya da sha'awar barin club ɗin na Catalonia. Kasancewarsa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a wannan kakar, manaja Hans Flick ya sauya ɗan wasan mai shekaru 23 daga matsayin ɗan wasan baya, wato left back, zuwa ɗan wasan baya na tsakiya, wato center back. Ya buga wasanni 34 a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana. A nan kuma za ku ji cewa rashin nasarar da Barcelona suka sha a hannun ƙungiyar Atlético de Madrid da ci 4-0 da kuma ta 2-1 a hannun ƙungiyar Girona ya sanya mutane da dama fara tambayar ingancin dabarar high line da coach Hans Flick ke amfani da ita. Sai dai ɗan wasa Eric Garcia, wanda ya fi kowane ɗan wasa na Barcelona wasa a ƙarƙashin coach Hans Flick a wannan kakar, ya fito ya kara salon wasan, inda ya ce, "Tun lokacin da coach Hans Flick ya iso muna wasa haka da high line," in ji ɗan wasan Garcia. "Muna ƙoƙarin matsa lamba a dukkan tsawon wasan. Ba a zira mana ƙwallaye da yawa ba a gasar La Liga. A gasar Champions League wasanni sun kasance masu ƙwallaye da yawa. Abokan hamayya sun riga sun san yadda muke wasa. Muhimmin abu shine fahimtar dalilin da yasa suke samun damar ƙirƙirar waɗannan dama a kanmu maimakon mai da hankali kan rashin kyau wajen tsaron mu." Garcia ya bayyana ainihin matsalar da Barcelona ke fuskanta, inda ya ƙara da cewa, "A kwanan nan muna yawan bawa abokan hamayya ƙwallo, kuma wannan yana jawo mana matsala sosai. Mu 'yan adam ne, kowa na iya yin kuskure. Muna so mu dawo da ikon ƙwallo, wanda shine abu mafi muhimmanci, sannan mu samu daidaito. Haka kuma akwai lokuta da dama da muke cin nasara wajen dawo da ƙwallayen da aka zira mana da farko. Dole ne mu san lokacin da zamu iya yin hakan da lokacin da ba za mu iya ba. A cikin wasanni biyun da suka gabata, komai ya tafi ba daidai a gare mu ba. A ƙarshe, wannan salon wasan ya sa mun lashe kofuna huɗu. Daidai ne cewa abokan hamayya dole wata rana sai sun gane salon wasan ku. Yanzu muna gani, musamman a tsaro, abokan hamayya sau da yawa suna sa 'yan wasa biyar ko shidda akan layin mu, wanda ke sanya mu cikin rashin daidaito. Wannan babban matsala ce. Dole ne mu nemi mafita a matsin lamba, matsayin mu a fili da yadda muke tsayawa a cikin wannan salon. Idan mun iya rufe abokan hamayya a filin su, za mu iya matsa lamba da kyau bayan rasa ƙwallo. A wasan da muka buga da ƙungiyar Atlético de Madrid, kusan duk har-haren da suke mana sun samo asali ne daga kurakuran mu wajen riƙe ƙwallo. Sanin yadda muke wasa da cewa za mu iya fuskantar wannan hadari abu ne da dole mu magance shi." Highline dai wata dabara ce da masu tsaron baya, defenders kenan, ke amfani da ita, inda suke tsayawa sosai a gaba kusa da tsakiyar fili maimakon zama a gaban ragar gida. Wato tsaron baya ya matsa gaba sosai domin matsa abokan hamayya, su hana su samun sararin fili don kai hari. Rufe filin wasa, su takaita wurin da abokan hamayya ke iya buga ƙwallo ko gudu. Taimakawa 'yan wasan tsakiya da gaba, sauƙaƙa matsin lamba ga sauran 'yan wasa don samun ƙwallo da sauri. Amfanin highline din yana sa tawaga ta iya doke abokan hamayya da sauri idan aka rasa ƙwallo. Yana ba da damar ƙirƙirar ƙwallaye da sauri saboda tsaron baya yana kusa da tsakiyar fili. Matsalolin highline kuma, idan abokan hamayya sun yi sauri, za su iya tsallake tsaron baya da sauri. Sau da yawa ƙwallayen da aka samu a cikin gida suna iya zama ci saboda tsaron baya yana nesa da raga. Yana buƙatar ƙwarewa sosai da tsaro da haɗin kai tsakanin 'yan wasa. A taƙaice, highline salon tsaro ne mai matsawa gaba sosai, amma idan ba a yi hankali ba zai iya sa tawaga cikin matsala, musamman idan abokan hamayya suna da 'yan wasa masu sauri sosai. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Juventus Dusan Vlahovic na shirin gana da shugabannin ƙungiyar don tattaunawa kan makomarsa. A cewar jaridar Tuttosport, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Serbian Dusan Vlahovic bai yi watsi gaba ɗaya da ci gaba da zama Juventus ba, duk da cewa ba a bashi sabon kwantaragi ba, domin kwantaraginsa zai ƙare a watan Yuni mai zuwa idan har ya bar Turin a lokacin bazara. Koma Barcelona shine babban buri a gare shi, duk da cewa akwai sha'awarsa daga ƙungiyar AC Milan da wasu ƙungiyoyi a gasar Premier League. Dusan Vlahovic yana matakin kusa da koma filin wasa.
Bayan watanni da yawa da ya kwashe yana warkewa daga raunin adductor. A yanzu dan wasan mai shekaru 26 yana buƙatar nuna ƙwarewarsa a cikin ƙarshen kakar wasa domin samun damar sabunta kwantiraginsa. A wani ɓangare kuma, Barcelona na bibiyar Dusan Vlahovic a matsayin ɗaya daga cikin zaɓuka masu tsada domin ƙara ƙarfi a layin gabanta, musamman saboda kasancewar ɗan wasan zai iya zama free agent. A cikin tarihinsa a Juventus da gasar Serie A, ya ci ƙwallaye 90 kuma ya bayar da assistin 18 a cikin wasanni 215 da ya buga. A gasar Champions League ya ci ƙwallaye 9 kuma ya bayar da gudunmuwar ƙwallaye uku aka zira a cikin wasanni 20. A nan kuma za ku ji a cewar ɗan jarida Ben Jacobs, ƙungiyar Manchester United na ƙoƙarin samun ɗan wasa Alejandro Balde, ɗan wasan Barcelona, a lokacin bazara mai zuwa. Wannan yana faruwa ne saboda ƙungiyar ba za ta iya dogara da lafiyar ɗan wasa Luke Shaw kawai ba, musamman idan aka yi la'akari da yawan raunukan da yake samu a baya. Jacobs ya bayyana cewa Red Devils na shirin bayar da ƙasa da euro miliyan 50 domin su janyo hankalin Barcelona su saki ɗan wasan mai hazaƙa. Wannan tsari dai ba sabon abu bane ba a gasar sayan 'yan wasa, inda ƙungiyoyi ke amfani da kuɗi mai yawa don ja hankalin ƙungiyoyi masu 'yan wasa ƙwararru. Sai dai akwai matsala, kamar yadda ya faru da ɗan wasa Fermin Lopez da ƙungiyar Chelsea a lokacin bazarar da ta gabata. Barcelona ba za ta saki tsohon ɗan wasan La Masia nata ba, sai dai idan ɗan wasan ya nemi barin ƙungiyar. Wannan yana nuna cewa Balde yana da muhimmanci ga Barcelona, kuma ƙungiyar na son ta ƙare ƙwazon ɗan wasan, musamman da yake cikin matasan da suka fito daga makarantar La Masia. A taƙaice, Manchester United na ƙoƙarin samun Balde, sun shirya bayar da kusan euro miliyan 50. Barcelona ba za ta saki ɗan wasan ba sai dai idan shi ya bayyana ma ƙungiyar cewa yana son barin ƙungiyar. Wannan yana nuna cewa Balde yana da matuƙar muhimmanci ga Barcelona, kuma suna son ci gaba da amfani da ƙwarewarsa a fili. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United na neman wani sabon ɗan wasan gaba. A cewar ɗan jaridar da Ben Jacobs, Manchester United na shirin sanya hannu kan sabon ɗan wasan gaba domin kakar wasa mai zuwa, musamman an gudanar da tattauna cikin gida kan ɗan wasan Anthony Gordon, ɗan wasan gefen ƙungiyar Newcastle United. Ɗan wasan mai shekaru 24 yana cikin kyakkyawan yanayi, inda ya ci ƙwallaye 14 a wannan kakar. Duk da haka, Newcastle United na iya siyar da babban ɗan wasan idan suka kasa samun wuri a gasar Champions League, kuma a halin yanzu suna na 10 a teburin gasar Premier League. Amma Manchester United ba su kai wani mataki na gaba ba wajen neman ɗan wasan Gordon, domin ana kallon ɗan wasan a matsayin damar da za ta iya amfani da ita a maimakon babban burin ƙungiyar a wannan lokaci. A wani ɓangare, ɗan wasa Matheus Mane na ƙungiyar Wolverhampton Wanderers ba shine babban burin farko ga ƙungiyar Manchester United ba, duk da rahotannin da ke cewa ƙungiyar United ta tuntuɓi ofishin ɗan wasan. 'Yan kwanakin da suka gabata, rahotanni daga kafar yaɗa labarai ta Italiya ta bayyana cewa Manchester United ta aika da 'yan leƙen asiri zuwa gasar ta Serie A tsakanin wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar Inter Milan da ƙungiyar Juventus domin kallon ɗan wasan. Jacobs ya tabbatar da cewa masu kallon sun kalli ɗan wasa Federico Di Marco, ɗan wasan gefen ƙungiyar Inter Milan kenan. Dan wasan mai shekaru 28 yana cikin mafificin 'yan wasa a matsayinsa a Turai. A wannan kakar ya ci ƙwallaye shida kuma ya bayar da taimakon ƙwallaye 12 aka zira a wasanni 32 da ya fafata. Sai dai Manchester United ba sa yin wani yunƙuri na hukuma don ɗaukar ɗan wasan Italian. Babban burin ƙungiyar yanzu shine neman koci na dindindin, tsara dabarun saye da sayar da 'yan wasa, transfer strategy kenan, ba wai mai da hankali kan ɗan wasa guda ba tukuna. A nan kuma za ku ji cewa ba a yanke shawara kan Michael Carrick a matsayin koci na dindindin a United ba, akasin wasu rahotanni da ake yaɗawa. Ben Jacobs, ɗan jarida daga jaridar Talksport, ya ce Manchester United ba su yanke shawara kan ko Michael Carrick zai zama ɗan takara na koci na dindindin ba. Tsohon ɗan wasan tsakiya ya yi kyau sosai a matsayin koci na wucin gadi tun lokacin da ya karɓi ragamar tawagar. Duk da haka, shugabannin club ɗin suna son ganin ƙarin aikinsa kafin su yanke hukunci a kansa. Michael Carrick baya shiga cikin tattaunawa kan sayan 'yan wasa da siyarwa lokacin bazara, kuma ba a sanar da shi ko za a ɗauke shi a matsayin ɗan takara don zama kocin dindindin ba. Ben Jacobs ya ƙara da cewa Manchester United na shirin yanke shawara akan kocin Michael Carrick a tsakiyar watan Maris ko watan Afrilu. A nan kuma za ku ci a farkon wannan kakar wasan, matashin ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Estevao ya kafa tarihi na zama matashi na uku da ya samu damar cin ƙwallaye a kowane wasa daga cikin uku na farko da ya buga a gasar Champions League, inda ya shiga jerin sunayen manyan 'yan wasa kamar ɗan wasa Erling Haaland na ƙasar Norway da kuma Kylian Mbappe na ƙasar Faransa, waɗanda suka samu waɗannan nasarorin. Su ne kaɗai suka samu waɗannan nasarorin, sai yanzu ɗan wasan Estevao ya ƙara. Wannan ya nuna irin baiwar da hazaƙar da ɗan wasan Estevao ke da shi tun yana da ƙarancin shekaru. Estevao ya bayyana jin daɗinsa da wannan babban nasara, yana cewa Champions League abu ne da na daɗe ina bibiyarsa, don haka samun damar buga wasa a rigar Chelsea a wannan gasa abin ban mamaki ne. Wannan shine mafarki ga kowane ɗan wasa, kuma na yi matuƙar farin ciki. Ya ci gaba da cewa na ji daɗin wasu manyan lokuta sosai, kamar lokacin da muka buga wasa da Barcelona da kuma ƙungiyar Liverpool. Waɗannan manyan wasanni da lokuta sun kasance masu cike da ƙwarewa. Yanzu dai babban burinmu shine mu ci gaba da tafiya nesa mai yiwuwa a dukkan gasar da muke ciki, mu nuna cewa Chelsea na iya yin gasa mai ƙarfi a matakin duniya. Wannan nasara da ɗan wasan Estevao ya samu ya nuna cewa Chelsea na da matasa masu hazaƙa da za su iya kawo manyan canje-canje a gasa, kuma yana nuna irin Ƙarfin gwiwa da ƙwazon da yake da shi wajen fuskantar manyan ƙungiyoyi a duniya. A nan kuma za ku ji cewa ina jin daɗi matuƙa. Ina ganin wannan lokaci ne mai ban mamaki ga iyalina da kuma ni kaina, in ji ɗan wasa Bukayo Saka ga gidan yanar gizon hukuma na Arsenal bayan sanya hannu kan sabon kwangila mai tsawo da kulob ɗin Arsenal ɗin. Ɗan wasan ya ci gaba da cewa ina jin babban farin ciki na ci gaba da tafiya a wannan kulob ɗin. A gare ni yin wannan alƙawari abu ne mai sauƙi, kuma ina fatan samun nasara a dukkanin abin da muke yi a nan. Tafiyar da na yi daga inda na fara zuwa inda nake yanzu da kuma tafiyar da ƙungiyar ta yi abu ne na musamman. Na yi imani shekaru masu zuwa za su kasance shekarun da za mu iya kaiwa ga cimma burukanmu, mu samu damar lashe kofuna da gina tarihi a wannan kulob ɗin. Ana ganin Saka ya sanya hannu don sadaukar da kansa ga ƙungiyar ta Arsenal na tsawon shekaru 5.5 har zuwa watan Yunin shekarar 2031. Kwangilarsa ta baya za ta ƙare ne a shekara mai zuwa, kuma riƙe shi bayan wannan lokaci ya kasance babban fifiko ga ƙungiyar ta Arsenal a cikin watannin baya-bayan nan. A nan kuma za ku ji cewa Eder Militao, ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid, ya samu babban ci gaba sosai wajen murmurewa daga dogon raunin da ya samu. A cewar jaridar Diario AS, yanzu Eder Militao ya fara koma cikin yanayin da zai iya buga wasa a nan gaba kaɗan. A halin yanzu Militao yana atisaye da ƙwallo a filin horon Real Madrid da ake kira Valdebebas. Wannan yana nuna cewa raunin nasa yana warkewa sosai, domin yawancin 'yan wasa ba sa fara atisaye da ƙwallo har sai sun kusa komawa wasa gaba ɗaya. Har ila yau yana dab da komawa cikakken atisaye tare da sauran 'yan wasa a tawagar. Idan komai ya tafi daidai kamar yadda likitoci da masu horaswa suka tsara, Real Madrid na sa ran Militao zai iya buga wasu wasanni a wata mai zuwa. Wannan zai zama babban ƙari ga ƙungiyar, domin Militao muhimmin ɗan wasa ne a tsaron bayan. Militao ya samu rauni ne tun a watan Disamba, kuma tun daga lokacin bai sake buga Real Madrid wasa ba. Rashin sa ya jefa ƙungiyar cikin ƙalubale, musamman a ɓangaren tsaron baya. Raunin nasa ya zo ne a lokacin da aka kori tsohon koci, wato Xabi Alonso, kuma a yanzu wasu 'yan wasa kamar ɗan wasa Dean Huijsen, Raul Asensio da kuma ɗan wasa Antonio Rudiger su ne ke riƙe da tsaron bayan ƙungiyar, suna ƙoƙarin kare ƙungiyar daga ƙwallaye. A taƙaice, dawar ɗan wasa Eder Militao zai ƙara ƙarfi sosai ga tsaron Real Madrid, kuma magoya baya na sa ran ganin shi ya dawo fili nan ba da jimawa ba. A nan kuma za ku ta tsohon koci Carlo Ancelotti, wanda aka ɗauka a matsayin mafi nasarar koci a tarihin Real Madrid idan aka duba yawan kofunan da ya lashe, ya yi magana kan dalilin da ya sa Xabi Alonso bai yi nasara ba a Real Madrid lokacin da ya karɓi aikin horas da ƙungiyar. A cewarsa, babban matsalar Alonso ba rashin basira ba ce, sai dai rashin lokaci. Ancelotti ya bayyana cewa Alonso ya shiga ƙungiyar cikin yanayi mai wahala tun daga farko, kuma bai samu isasshen lokacin da zai wadatar da dabarunsa da falsafarsa ba. Alonso ya fuskanci matsaloli, daidaita da sabon muhalli da kuma ƙoƙarin ƙirƙirar sabuwar ƙungiya abu ne da ke ɗaukar lokaci sosai, kuma ba ko da yaushe ake samun wannan lokacin ba. Ancelotti yana nufin cewa idan koci ya zo sabo, yana buƙatar lokaci domin ya fahimci 'yan wasa, ya canza tsarin wasa, ya gina sabuwar tawaga, ya sa 'yan wasa su fahimci dabarunsa. Amma a Real Madrid ba a cika ba koci lokaci ba, domin ƙungiya ce mai girma sosai da ke buƙatar nasara nan take. Bayan Ancelotti ya bar Real Madrid ya zama babban kocin ƙasar Brazil, an naɗa Xabi Alonso a matsayin sabon koci, amma abin takaici, Xabi Alonso bai daɗe ba a kujerar, domin an kore shi bayan watanni 8 kacal. Wannan ya nuna irin matsin lambar da ake fuskanta a Real Madrid, inda koci zai iya rasa aiki cikin ƙanƙanin lokaci idan sakamakon bai yi kyau ba. A yanzu haka Alvaro Arbeloa shine kocin Real Madrid. Rahotanni sun nuna cewa Arbeloa yana amfani da tsarin da Ancelotti ya bari, wato tsarin wasa, dabaru da salon horaswa da Ancelotti ya kafa. Har zuwa yanzu wannan tsarin yana aiki sosai, kuma ƙungiyar na samun sakamako mai kyau. A taƙaice, Ancelotti yana ƙoƙarin kare Xabi Alonso, yana cewa ba Alonso ne matsalar ba, tsarin da rashin lokaci ne yasa ya kasa yin abin da yake so. Wannan ya nuna cewa a manyan ƙungiyoyi kamar Real Madrid, lokaci da haƙuri suna da muhimmanci sosai ga nasarar koci. Tabbas nan labaran namu za su tsaya. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.